إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna nanata godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin amincewarsa da yardarsa da rahamarsa ya raya mu da lafiya ya kama wannan maraice mai albarka, yammacin Lahadi, wanda muna 4 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma ya dace da 26 ga watan uku shekara 2023, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. A ci gaba da muke da tafsirin Ƙur'ani mai girma a wannan marece na azumi, yau ma za mu tashi daga inda muka kwana a jiya. Mun kwana a aya ta 65 a suratul Zumar. Yau kuma za mu tashi a aya ta 66, a ta 64 muka kwana, za mu tashi aya ta 66 a ita suratul Zumar ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayan a ayar da muka karanta jiya, Allah ya nuna cewa da ya ba mu labarin an gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zo a haɗin kai na addinai. Manzon Allah, Allah ce ka ba su amsa, a fagairar lahi ta'amuruni a abudu ayyuhal jahilu, wani Allah ne kuke umarni na da kuke jan hankali na in bauta mishi ya ku jahilai? Yayya cewa Allah ne kawai zai bauta ma kuma zai kasance cikin masu shukura ga Allah. Ko ya zamanto kafirai ne suke da wancan ra'ayi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad uhiya ilayka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad uhiya ilayka, tabbas haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, kuma mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka. Wahayin menene Allah ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Kuma wani wahayi ne Allah ya yi shi zuwa ga annabawan Allah kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Tunda ba Annabi Muhammad ba ne farkon annabi, annabawa suna da yawa. Akwai hadisin da yake cewa sun kai 124,000, malamai sun inganta shi. Akwai kuma wasu nasohin suna nuna annabawan ma Allah ne ya san su, ƙidaye wasu cewa su zama 124,000. Ai ba mu san ba saura, an dai gaya mana adadi amma ba gama da wani da wani ba ne. Wanda aka gaya mana ba su 25 ba. Kenan dukkan waɗannan Allah ya musu wahayi ya kuma karantar da su. Na ƙarshen su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda malaki cewa au wana uhiya ilaika wa ila al-anbiya'i alladhina qablaka.
An yi wahayi gare ka, an yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka, bit tauhidi, amma da tauhidi ne aka tura su, kamar yadda a nan ko ba aka ba, ai mun ji a wata ayar Allah yana nuna mana walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا ليعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Mun yi wahayi cikin kowace al'umma, mun tura mata manzo, an ibudullaha, ya je yana ce mata ku bauta ma Allah shi kadai. Kaga tauhidi kenan ko? Wastanibu taguta, kuma ku nisanci wani abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Kaga kowanne ya je da la ilaha illallah. An ibudullaha shine ibada ga Allah, wastanibu tagut shine la ilaha, babu wani abin bauta illallah sai Allah. Haka kuma kowane annabi zai zo, aka bi su ɗaiɗaikun su wanda aka ba mu labarin a cikin Alƙur'ani, sai a ce wane ma da ya je Allah ya aika mishi da ya je, wala qad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairi, wa ila adin akhahum huda faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairi. Haka har ƙarshen su. Kenan wahayin da Allah ya ma annabi, ya ma annabawa, shine wahayin tauhidi. Kuma Allah ce la in ashrakata, idan da za ka bar wannan abin da na karantar da kai na tauhidi, ka ƙi yin aiki da shi, bisa misali ne inda za a yi kaza ne zai faru, ko da abin ba zai yi ba, to a auna idan da za a yi kaza menene zai biyo bayan kaza. Wannan ana yin shi ne tamna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, dan gyaɗa ta ji tsoro. Idan da za a ce annabawa da suke da kima da daraja a wurin Allah, Allah bai taɓa yin wata halitta kamar annaba, kuma ba zai yi ba. An gane ko? Kuma sannan manya daga cikin su annabawa guda biyar, akwai Annabi Ibrahim, akwai shi Annabi Muhammad, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Isa. Su ne ulul azmi minar rusuli sama da sauran. Sannan guda 20 din, sannan kuma sauran manzanni da ake cewa 300 ne da wani abu. To haka suke da jere a daraja. Duk abin da ka sani in ba Allah ba ne ba sama da su a daraja. To su kansu Allah ya ce idan da za su yi shirka, za su yi tsafi, za su bauta ba wani ba Allah ba, Allah zai iya kai su cikin azabar Allah a sanadiyar bautar wani Allah. To kaga su ba za su yi ba. Wa ake gaya ma? Mu ake gaya ma, dan ta iya samu da ta iya samu ka hiji Allah tsare. An gane ko? La in asharakata, lalle inda za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, wallahi da Allah ya rushe da aikin da kai. Idan aiki irin na Annabi Muhammad, shirka za ta iya rushe shi, aiki irin nawa da naka ne kake zato akan shi?
Ai mun gaba wala.
Wala takunanna minal khasirin, kuma lalle za ka kasance cikin taɓaɓɓu da suka yi asara. Wannan ana gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Malamai suka ce wannan magana wa huwa lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam khasatun, an keɓance shi ne ga annabi shi karan kanshi. Wa qila al khitabu lahu, magana kam da annabi ake in shi wasu malaman. Wal murad, amma abin da ake nihi da maganar li ummatihi, saboda al'umma shi. Me ya sanya akwai lokacin da zaka ji Allah yana magana da annabi, amma asalin maganar da wa ake yin ta? Da al'ummar annabi ake. Domin da ya Allah yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tu'il kafirin wal munafiqin
ولا تطع الكافرين والمنافقين واتبع ما يوحى إليك من ربك.
wa tabi ma yuha ilayka min rabbik.
إن الله كان عليما حكيما.
To har ƙarshe dai ce wa tawakkal ala Allah. Kaga duk waɗannan ya fuskantar da magana zuwa ga annabi, amma asalin maganar mu ɗin al'ummar annabi ake nihi da shi. Domin idan an ce ma annabi ma kan shi ji tsoron Allah, to dan Allah ni da kai menene zai hana a ce mu ji tsoron Allah? Mu muka yi cancanta dan mu ne muke cikin hadari ko shi haka su gane ma'asumi ne. Allah ya yahe mishi in zai yi, in yayi an yahe, in bai yi ba an yahe, in ma gaba za a yi an yahe, kuma Allah tabbatar ba zai yin ba. Amma duk da haka ake cewa ya ji tsoron Allah, kar ya ma munafukai da kafirai biyayya. Kuma ana cewa ya bi abin da Allah ya sauka mishi, kar ya bi son zuciyar shi. Idan har annabi ba a yarda ya bi son zuciyar shi ba, ana mai gargaɗi wata bi ma yuha ilaika, ka bi abin da aka yi wahayin shi gare ka. A wani wuri aya ce wata ma yuha ilaika min rabbi, ka bi abin da aka yi wahayin shi zuwa gare ka daga Ubangijinka.
An gane ko? Ana cewa wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila, kuma ka dogara ga Allah. Wannan mu ya cancanta a gaya ma. Dan haka a nan Allah ke cewa manzon Allah, in kayi shirka zan baka aikinka. Kuma Allah ya taba faɗi irin wannan abin ga annabawan da ba annabi Muhammad ba. Misali, mu ɗauko tun daga harkon annabin da Allah magana, Allah ce wa tilka hujjatuna atayna Ibrahima.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
Mun ji annabi ɗaya.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Kaga uku ke.
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل.
Kaga annabi huɗu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10. Annabin Allah 10.
وكذلك نجزي المحسنين.
Na 11.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Kun ga 14 kenan.
كل من الصالحين.
Na 15.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Annabi 18.
وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Kaga ƙarshe Allah ya tabbatar mana duk waɗannan annaba ya ce wa kullum faddalna alal alamina, mun fifita su akan kowa a duniya. Amma ce walau ashraku, da za a kaddara su yi shirka, ko su suka yi shirka ba wani ba, la habita anhum ma kanu ya'malu, duk aikin da annaban suka Allah zai rushe shi ya kai su wuta. Shi yasa a wani wuri yake cewa wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam. Bayan ya faɗi darajar annabawa da mala'iku, ya ce bal ibadun mukramuna, bayina ne wanda ni na karrama su, na girmama su, na ɗaukaka su. Amma sai yake cewa la yasbiqunahu bil qawli, ba su taɓa gabatar Allah da faɗin wani abin da Allah bai faɗa ba su faɗa kan Allah ya faɗa ba su yi ba. Haka ba su taɓa gabatar Allah da aikata wani abin da ba a sa su ba. Allah ke cewa ko su wa man yaqul minhum, inda bisa kaddarawa a cikin su za a samu wani mai ƙoƙarin ibada ko mala'ika ko annabi ya ce inni ilahun min dunihi, ni ma kaina abin bauta ne, ya ce ma mutanen da suke mishi biya ni ma abin bauta ne, a bauta mini. Shaidan bai daɗe yana ibada ba, sanda ya yi shirka ya ce a bauta mishi, ya ce shi abin bauta ne, Allah bai azabtar da shi ba, Allah bai tsine mai albarka ba. Daɗewar ibada shaidan a wannan karanci a ƙaramin wuri yayi ibada, amma da ya sabawa Allah me ya faru? Yayin da shi annabi qad alima Allahu annahu la yushrik, Allah ya san ba zai yi shirka ba, wala qaumihi ishrak, kuma shirka ba za ta taba kuwa kan shi ba. Amma Allah ya wannan magana dan mu ji tsoro. Malaki ta wal ihbadi a tashi. Wa qala al-Qushayri, Imam al-Qushayri yana cewa faman tadda, duk wanda ya ridda, lan tanfa'ahu da'atuhu as-sabiqa, da'ad da yama Allah ta baya ta rushe. Da mutum ya yi ridda, kun ga daman musulmi yake ridda ko? To idan aka ce wane an zartar mai da hukuncin ridda, to aikin shi na ibada ya rushe, ya wargaje, babu shi, yanzu sai ya sake wani. Walakin sai dai yadda abin yake, ihbadin riddati al'amal mashru'i, shi rusa aikin da ridda take yi abin sharɗantawa ne bil wafati alal kufri, mutum zai mutu akan kafirci. Da mutum ya yi ridda kuma bai dawo ba, in ya mutu kafiri ne ya mutu. Shi yasa murtaddi kafiri ake kashe shi sai in ya tuba. In ya tuba za a kashe shi haddan ne la kufran, sai a mishi sallah, a kai shi kabarran musulmai. Bayan ya tuba illahin da shi sai an kashe shi. Idan kuma bai tuba ba, to za a kashe shi, ba magana a mishi sallah, ba za a kai shi kabarran musulmai ba. Wali hadha, dan haka nan ne ma wanda Allah yake cewa wa man yartadi minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafirun fa ulaika habita amaluhum. Duk wanda ya ridda daga cikin ku, ku mutane, ku musulmi, An dinihi, daga addinin shi, fa ya mutu, kuma bai dawo ba har ya mutu, wa huwa kafirin, yana cikin kafirci, fa ulaika habitat amaluhum, da aikin da ya a baya, ko yayi aikin haji, yayi kaza kaza, Allah ya rusa wannan aikin. Shi ya sanya malamai suka ce, menene hukuncin mutumin da ya ridda a cikin musulunci? Ya yi haji sai ya ridda, kuma sai ya dawo musulunci. To wannan Imam Shafi ya ce la yajibu alaihi i'adatul haji, bai wajaba ba a ce sai ya ƙara dawo da aikin hajin. Wancan aikin hajin yana nan. Misali, ya yi aikin haji ne kuma sai ya ridda, ba ya rushe aikin ba? To zai dawo cikin musulunci, za a cewa tun da wancan haji na farko ya rushe ba zai ƙara ba, ai abin da ya rusa ɗin in ya dawo kuma ya gyaru. Amma wannan in ji Imamu Shafi'i. Amma inda Malik, shi kuma Imam Malik ya tajibu alaihi i'adata al-i'ada, ya wajaba a gare shi ya dawo ya sake wani aikin haji sabo bayan ya yarda. Allah ka tsare mu da yarda. Sai yake cewa ni malam.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ce barka gaya musu, ni magana in bauta ma wani ko ba Allah ba, in zo mu haɗa kai da ku ne wata ibada ba ta Allah ba, wannan ba aiki da ba ne. Allah ni Allah fa abudu, shi aka bani umarni in bauta mishi kuma shi zan bauta ma. An baka umarni ka bautawa Allah wahdahu, shi kadai, wa kun mina shakirina, kuma ka kasance cikin masu yin godiya ga ni'imar Allah, li na'amihi, ga ni'imar da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ta imani da musulunci, ta halitta da rayuwa, ka godewa Allah. Bi khilafil mushriki, ka zamanto ka saba ma mushrikai wanda su an raya su, an ciyar da su, an sha da su, an musu ni'ima, amma ba su ga girman ni'ima ba, ba su gode ba. Wannan sai ka zamanto sabanin su. Sai Allah ke cewa
وما قدر الله حق قدره. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama ba Allah haƙiƙanin yanda ya cancanta a girmama shi. Ai ma azamuhu haqqahu, ba su ba Allah haƙƙin shi ba, haqqa azmatihi, cikakken girmama Allah ba su ba shi ba wannan girma. Ya aka aka gane ba su ba shi ba girma? Ai ma azamuhu haqqa azmatihi, wani azmatihi iz abadu ma'ahu ghayruhu, in dai a bauta ma wani tare da Allah, to duk wanda ya ma Allah wannan abokin tarayya bai san girman Allah ba ne, kuma bai ba Allah haƙƙin shi ba. Duk wanda nau'in ibada ne a ya sarrafa ta ga wani ba Allah ba, to girman Allah ne bai sani ba. Da haka wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Allah ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati. Sai Allah ke ba mu labarin ƙarhin mulkinsa da isassa da mallakar komi da yayi, wanda wani bai yi irin wannan mallakar ba. Yace wal ardu, ita ƙasa gaba ɗayan ƙasai, ba ana nufin ƙasa ɗaya ba, duk ƙasan da Allah ya halitta guda bakwai, qabdatuhu yawmal qiyamati jami'an, gaba ɗayansu damƙa ɗaya ce Ubangiji zai musu ranar kiyama ya ɗauke su. Wasamawatu, su ma sammai, matsawiyatun bi yaminihi, za a naɗe su ne, zai naɗe su ne da hannunsa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah ya zama yana da abokin tarayya. Wata'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikuna, dangane da abin da mushrikai suke haɗa Allah da wani. Wannan aya, hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda suke bayyana ma'anar wannan aya da take cikin suratul Zumar. Akwai wasu ayoyi ma, akwai mai irin wannan, wa ma qadar la qadarihi, ko a cikin suratul Hajj.
وما قدر الله حق قدره، وما قدر الله حق قدره.
Inna Allah
إن الله سميع بصير.
Ma qadarullah haqqa qadarihi a suratul Hajj, ba su girmama ba Allah ya haƙiƙan yadda ya cancanta a girmama shi, ko ba su girmama Allah ba. A nan kuma ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi. Ba su girmama Allah ba. To akwai hadisan da suka yi magana akan wannan bayan Allah ya tsarkake kanshi. Wato wata rana, kamar da Imam Tirmidhi ya rubuto daga Abdullah, ya ce ja'a yahudiyyin, Wani ba Yahudi ya zo ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, zuwa ga annabi mai tsira da amincin Allah. Fa qala ne wannan ba yahudan, kuma a wani ruwaya an ce habarun malami ne, ba wai ba Yahudi ba ne ordinary ba Yahudi, a yahudawan malami ne, habarun ne min ahbaril yahud. In an ce habar malami, in an ce rahib mai ibada, ba dole ba ya zama malami. Shi yasa an yi samun mai ibada a cikin addinin nasara, kuma an yi samun habar a cikin addinin yahudu, don su ilimi suke, ko da ba za su yi aiki da shi ba sa zama jahilai. To wannan malami da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammadu, ko kuma ya ce ya Abal Qasim, ya kai baban Qasim, inna Allah yamsuku samawati, Allah zai riƙe sammai gaba ɗayansu, ala usbi'in, akan yatsa guda, wal khala'iqi ala usbi'in, sauran halittu gaba ɗaya akan yatsa guda. Summa yaqulu ana al maliku, sai Allah ya ce ni ne mai mulki, ina wani mai mulkin da ba ni ba. Fadahika nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajidu, sai manzon Allah yayi mulmushin dariya sai da wannan ɗin shi, wannan haƙori za a ce ko shi ya waɗannan gehe suka bayyana na alamun in mutum ya daga ƙyallin haƙorin shi. Me ya sanya manzon Allah ya yi dariya a maganar wannan da ya ji? Yana mai gasganta abin da wannan ba Yahudan ya ci. Sai manzon Allah karanta wannan aya, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Yahudawa da ba su yi ba imani, girman Allah ne ba su bashi ba yanda ya cancanta su bashi. Sun san shi amma ba su bashi girman shi ba ko? He ce abin da suka faɗin haka nan ne, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madawiyatun bi yamini. Abinda wannan ba yahudan ya faɗi, duk da ba Yahudi ne, bai ba Allah girman shi ba, amma haka za a yi, za a naɗa wannan ƙasa, kuma Ubangiji zai ɗora duk abin da ka sani ya ɗaɗe ta za ta ɗauke shi. Kada karanta da takawa ta Allah irin ta daban, ba mu san ta ba, kawai magana aka yi aka ce kaza, imani kaɗai ake so. Ba a cewa babu tunda ya ce akwai, ba za ku da gardama da shi ba. Sannan kuma ba a kwatanta tunda ya ce bai kama da kowa. Menene na musallamawa? Shi kenan mun yarda haka. An gane ko? Dan haka nan ya wannan hadisin Abu Hurairah wanda Buhari da Muslim suka rawaito, shi kuma yana cewa ya qabidullahu al-arda yawmal qiyamati wa yadawu as-samaa. Allah zai danƙe ƙasa ranar kiyama ya naɗe sama biyaminihi, da dama shi, da hannunsa na dama, duka hannun Allah dama ne. Summa yaqulu ana al-maliku aina al-mulukul ard, ni ne mai mulki, ina masu mulkin duniya suke, ina ƴan kankan ba mu muna da kaza muna, ina masu jayayya nan suke, ina manya-manyan shugabannin super power na duniya yau ina suke? Babu su. Allah da kai zai ce limanil mulku yau mai amsa maka lillahi
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Shikenan mulki ya tabbata ga Allah. A cikin hadisin Turmizi wanda aka rawaito daga Aisha radiyallahu anha, qala tana cewa sa'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzan Allah an qaulillahi ta'ala wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Qala ta ya ce qultu fa aina nas, ina mutane suke yawma izin a wannan rana ya Rasulullah? In an ce za a ɗauke ƙasa, za a daɗe sama, mutane suna ina? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya ce mata ala girsi wannan girsi jahannama, suna bisa kan gadan nan ta jahannama. Wa fi riwaya, ta riwaya ala sirati, suna kan sirati ya Aisha. Kenan mutane suna kan sirati ne za a nade waɗannan ƙasashen. Wal ardu jami'an qabtu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ko sai mu ne cikon aya?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala ya ɗaukaka, amma shirkuna dangane da abin da mushrikai suke hada Allah da shi. Sai Allah ke cewa me?
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ya ce wani fi fi suri, za mu sa a yi busa fi suri a cikin ƙaho. Wannan busa kenan ta tashin ƙiyama. Wato daman busa guda uku za a yi, biyu wana ɗaya ta firgita kowa da kowa ce, ita ke kira nafhatul faza'i.
Ɗaya kuma ta kashe kowa da kowa ce, duk mai rai sai ya mutu a wannan lokacin, sai wanda Allah ya istisna'in su. Ɗaya kuma ta tadarwa ce. Kenan busar da aka yi ka ruɗe, ka gudu ka bar abin da kake ma rigima. Mai kuɗi ya bar shi, aka bar zinare da banki ban rihewa. Mai mota ya riƙa gudu a ƙasa, bai san bai ita bai ke so, dan yana ganin ba za ta iya gudun ba, nashi na ƙasa yayi. Daga nan za ka daka da gudu ka nihi Niamey a ƙasa, amma haka na da mota baka tuna da ita ba, sai ka je kamar Niamey ku game da yan waga su ce can ta fi inda ka fito muni, sai ku dawo ka ce to ai arewa wajen Agadas. In kuka je game da yan Alje wajen yan Tamara sun ta ka Agadas suna yi a ƙasa da aljannu da mutane da dabbobi, su ce ta muke ko wajen Kano da yan dama dama. Idan kuka dawo sai ku ji yan wajen Kaduna su ma sun yi nan, sai a yarda cewa babu inda za a sami tsira sai ga Allah. To irin wannan ranar ba magana dukiya, ba magana wane yawan yaji aludani shi ba, ranar ne mace za ta aihi ɗanta ta yar da shi, ba ɗa ba uwa ba wa ba ƙane ba mata, duk rigimar da ake ran nan ta kanka kake. To ana cikin wannan ɓagamniyar wannan Allah kuma zai sa a yi busar da za a mutu, kowa ya mace sai wanda ya sha, sai wanda Allah ya istisna idan shi. Shine a nan Allah bai kama na busar farko ta wannan nafkatar faza'i ba, sai kama na busa ta ɗaya a mutuwa da tashi. Sai ce wa nufikha fi suri, za mu sa a yi busa a cikin ƙaho. Wannan manzo Allah ce mana wani ƙaho ne, ba dole ba ne sai ka gano ƙahon, kai abin da ka sani ni da kai ƙahon dabba, to sunan su ɗaya, amma ba dole ba ne ya zama irin su ɗaya, amma dai an ba shi wannan sunan dole mu kuma tunda manzo Allah ya gaya mana mu yi imani da wannan. Kuma ya ce wannan ƙahon me shi mala'ika Israfil wanda zai busa, an ba shi ya ɗora ƙahon kan bakin shi yana jiran Ubangiji ya ba shi umarnin busawa. To idan Ubangiji ya ba shi umarnin busawa ɗin, sai alamun dab da kiyama ta zo, he ma kiyama ta zo za a ba shi umarnin busa ne. A wane lokaci ne za a ba shi umarnin busawa? Wato lokacin da wannan dujal ya fito zai yi 40 a duniya. Mai ruwa ya ce ban sani ba, 40 ɗin nan shekara ne, kwana ne, wuni ne, awa ne, haka dai an ce 40. Amma a wani wuri an gane kwana 40 ne, saboda manzo Allah ce kwanan shi na farko kaman shekara guda, kwanan shi na biyu kaman wata guda, kwanan shi na uku kaman sati, sauran kwanan naki na 37 da suka rage za zama kaman kwanan nakin da muka sani da yau da kullum masu awa 24. Amma wancan kwana na ɗaya awoyin shekara za ka bashi, in shekara tana da awa 1000 to shi za ka bata. Wannan na biyu shi kuma awoyin wata guda, na uku awoyin sati, na kuma huɗu da sauran su kuma awoyi goma sha wani 24. Zai zagaye duniya gaba ɗaya ya kira mutane zuwa ga bautar shi, yana da abubuwan da suka saba ma al'ada, mutane za su ɗauke shi Allah, tunda daman duniyar jahilai ce, duniyar arna ce a wannan lokacin, babu sauran masu imani. Wannan mutanen da suke da imani ba su da yawa ko duk mutane za su bi dujal sai yan kaɗan. Allah zai turo Annabi Isa ya haɗu da dujal ya kashe shi. Sai a zamna tsawon shekara 7 duniya lafiyar talau ba ta da matsala. Wani mutum da wani mutum ba a taɓa gardama ba saboda tsananin jin daɗi. Sai Allah ya turo da wata iska daga yankin Siriya, iska ce mai daɗin kaɗawa. Sai wannan iskan kawai in ta kaɗa kamar gyangyaɗi ya ɗauke ka sai a zare ranka, in dai kana da imani. Ko ina mai imani ya shiga lungu ko ƙasa yake, sai wannan iskan ta bi shi ta tar da shi kuma an karɓi shi. Sai a bar duniya iya 'yan banza ne a cikinta. To waɗannan 'yan iskan ba su san ba gaskiya, ba su san ba alheri.
Ƙwarai.
Idan suka ga sharri shi suke ɗauka a matsayin abin kirki, idan suka ga alheri sai su ɗauke ka a matsayin lalatacci. Dama idan mutum ya ruɗe ba haka yake ba? Yanzu ba haka ba koma mutane bid'a ce ta koma abin yabawa, sunna ta koma abin zagi, abin kyama, a kyamace ta, a kyamace mai yinta.
Ƙwarai.
To wannan musiba haka take faruwa idan aka lalace. To waɗannan mutanen a kansu ne Allah yake sa a yi wannan busai ta waccan ta fada idin. Wannan daɗin da duniya ta yi sun ɗauke shi, sun gade shi, suna ta cin daɗi ga arziki ya yalwata. Ba an ce Annabi zai zo komai bai daɗi ba, to sai su gade shi tunda kowa ya mutu ko su ta fantamawa har su riƙa cewa kun ga duniya ta da muna tare da masu ce mana kaza haram kaza halal, To irin su ne sai ai wannan nafkhatul fada'il, sai ka watsi daga inda kake, gidan rawa a bar shi, gidan kaza a bar shi. Yan magana cewa sai an ba mutane sun yi arman jinsi, ga arman jinsin, ga arman jinsin na ɗan luwaɗi, ga mai luwaɗi, amma kuma ana gudu. Ita mai maɗo ga ta ga ƴan iska ƴan wata ana gudu. To haka ɗin za su yi guje-gujen banza bayan sun wulaƙanta sun gaji ba a san iya shekara nawa ba, kuma sai a yi musu su mutu. To shine fa wannan fasari kaman fis samawati, duk wanda ke cikin sammai, wa man fil ardi, da wanda ke cikin ƙasai. Kaga ba a ce ba ma fis samawati wa fil ardi, man hatta da masu hankalin na mala'iku da aljannu da mutane, idan su sun mutu dabbobin su ba sai kai magana ba. An gane ko? Duka za su faɗi su mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Su wane ne? Malamai sun yi saɓani ko sun ƙara ma juna ilimi a cikin wannan wanda aka yi istisna'in su, manhum, su wane ne? Ƙila aka ce hum shuhada'a, su ne shahidai wanda Allah ya rataye rayuwarsu a jikin wani tsuntsu da yake zuwa gefen al'arshi yana kiwo. Su shuhada'a, Allah ya ce wannan ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne a wurin Allah, ana ce da su. To wannan busa ba za ta shahe su ba, tunda sun yi mutuwa su ta farko, to mutuwa ta biyu ba za ta su ba. Wasu ka ce a'a, ba su ba ne waɗannan da Allah istisna'i in su, shine Jibril da Mika'il da Israfil da Malakul Mauti alaihi salam. Mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'il da mala'ikan mutuwa da mala'ikan da yake busai, su za a yi busar ba su mutu ba. Yanzu idan aka yi busar ba su mutu ba, sai kuma a wata ruwaya sai a ce to a je a karɓo rayukansu. A wata ruwayar, kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo, Jibril za a gaya ma, za a tambaya wa da wa ya rage, sai ya ce wato ya tambayi mala'ikan mutuwa wa ya rage, sai ya ce Jibril, Mika'il, Israfil da ni bawanka mai rauni, sai kuma kai Allah hayyul ladhi la yamutu, wanda baka mutuwa. Sai ya ce to a je a karɓo mana ran Jibril da Israfil da Mika'il. Sai a karɓi ran Jibril, a karɓi ran Israfil, a karɓi ran Mika'il. Yanzu sai wa ya rage? Sai malakul maut. Dama shi Allah ai hayyun ne la yamutu. Sai Allah tambaye to kan baqiya wa man baqiya, a bayina nawa suka rage, waye? Sai ce ana abduka zalil, ni ne bawanka na rage. Sai Allah ce to kai ma labudda ka mutu. Sai Allah karɓi ran shi. Wasu kuma suka ce a'a, har mala'ikan mutuwan yana riga Jibril mutuwa, dan ya Jibril ya fi shi daraja. Sai Jibril ne Allah zai karɓi ran shi da kai da rai da kanshi, sai ya je ya sujada na subhanaka la wa ta'alaita subuhun qudusun, haka Allah zai karɓi ran shi. Sai zaman to duniya ba wanda ya rage, kowa ya mutu sai wa? Sai Allah. Sai Allah ya tabbata Allah shine al-awwalu al-akhir. Ko daman an yi zaman da ba kowa, ko shi yana nan, kuma za a yi zaman da babu kowa kuma shi yana nan. An gane ko? Illa man sha Allah. Sai ce summa nufikha fihi ukhra. Sannan kuma bayan shekaru, wasu malamai suka ce shekaru 40 ne, sai mu sa a yi busa fihi a cikin wannan ƙahon, mu tada wannan mala'ikan da mun karɓi ran shi, mu sake ba shi rai, mu ba shi wannan ƙahon, mu ce sake busawa. Sai ya yi busa a cikin wannan ƙahon. Busar tana kira ya ayyatuha arwahul kharija, ya rayuka da suka fita daga gangar jiki, ya ƙashi da ya riɓe, ya gashi da ya zube, ya tsoka da ta gurguje, ya jijiya ta kakkatse. Allah yana umarnin komi ya koma inda yake, na kowa da kowa ya koma wurin shi. A wannan umarnin gashin da aka maka aski, tun da an ce kowa shi ma sai dawo ya koma, sai ka tashi da gashin ka, duk askin da aka taɓa maka a duniya ya dawo, da gemu da gashin baki. Ba a nan baka san gemu nan da shi zaka tashi. Allah ya ka tashi da gemu da komai da tsaje.
Maƙiyin gemu.
Eh, makiyin gemu, ka tashi da gemu a gaban Allah. To dole da shi zaka tashi, dan komi ya dawo, hatta da kaciya da aka maka ka dawo, ta koma fatar ta game da 'yar uwarta. In ka taba goge kaushi ya dawo dan a jikin ka yake. Ƙasa ta fitar da komai wanda ba nata ba ne, ta maida ma masu, dan Allah ya yi umarni. Shi ne sun manufi khafihi ukura. Fa iza hum, a yayin nan su mutane ko halittu gaba ɗaya, qiyamun yanzuruna, sai ga su kawai a tsaye. Fa iza hum yanzuruna, Sai ga suna kallo, fa izahum bisahira, sai ga su a wata ƙasa ma sabuwa. Yaya aka yi ka tashi? Kai baka sani ba. Dama Allah ya gaya mana in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Daman ba wani ɓata lokaci ba ne zami, sayhatan wahidatan, tsawa ɗaya zami, fa idza hum, sai ga halittu gaba ɗaya, jami'un, dukansu a lokaci guda, ba wai da ɗaya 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 ba, lokaci guda tak, ba wai sai wani ya tashi ba sannan wani tashi, a'a, zamani ɗaya za a tashi. Jami'un ladaina muhdaru, gaba ɗayansu a gaban mu an halarto da su, an kasu. Shi da fa'izahum qiyamun yanzuru, sai ga su a tsaye a gaban mu, yanzuruna, suna dubi ina za a da su. Fa'idha al-amwal min ahli al-ardi was sama'i wannan ahya'un ba'asu min quburihim, ko menene, hatta da dukiyoyi da suke cikin ƙasa da na sama an dubo da su. Haka kuma an dawo ma kowa da ran shi da jikin shi, wa awana wa abdanihim, da gangan jikinka, wa arwahim, da kuma rayukan bayi. Faqamu, sun tsaya, yanzuruna, suna dubi, ma za yi umaruna, me za a umarce su da yi. Ran nan kowa in an ce zai yi, ran nan ba gardama ba ja, ai ran nan gaba da gaba ce, yar tinke ce. Da haka ba ja a ran nan, ba kafiri, kowa ma ya ba Allah. Sai dai Allah bai karɓar wanda bai bi shi ba a duniya sai ran nan ya bi, dan uwar bari ka gani ba a buƙata ka kai. Amma wanda ya bi a duniya shi ana karɓar shi. Wakila qiyamuhum ala arjulihim, sai ga kowa yana tsaye akan ƙahon shi, yanzuruna ila al-ba'si, yana kallon wannan tada da aka mishi, alladhi wa'adu bihi, wanda dama Allah alƙawalinta. Wakila, wasu malaman suka ce hadan nazar, wannan yanzuruna din bi ma'anar intizari, suna jira ne, yantabiruna ma yaf'alu bihim, me za a musu, me za a aikata a kansu, suna jiran me za a ce musu kuma daga wannan tsayuwa. Ba mai ikon ya ɗaga ya yi gaba sai an ce ɗaga, ba mai ikon ya juya sai an ce juya, ba mai magana sai an ba shi izini.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه.
Yadda ranar ta zo, la tukallimu nafsun, wata rai ba ta isa ta yi magana ba, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Faminhum
فمنهم شقي وسعيد.
cikin mutanen kuma akwai shaƙiyai, kafirai arna tsantsa, sa'idun, kuma akwai yan aljanna, akwai yan wuta, akwai yan aljanna. An yi tsayen wuri ɗaya, an yi ɗin, sai me zai faru anan akar maka Allah?
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, sai ƙasa kuma sai ta haske bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta. Ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitabu, za a kawo littattafai na ayyuka a aji. Waji abin nabiyina, za a zo da annabawa, wa shuhada'i, za a zo da shaidu, wa qudiya bainahum, za a yi hukunci tsakankanin mutane, bil haqqi, da gaskiya, wa hum la yuzlamuna, ba a zaluntar mutane. Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa ƙasa za ta yi haske bi adalihi, da adalcin shi, ai bi adali rabbiha, da adalcin Ubangiji, adalcin da Allah zai yi na shari'ar da ya ma bayi, sai ƙasar da take ake shari'a kanta sai ta yi haske. Ko kuma daman ita ƙasar ma ai ba wannan ƙasar ba ce, wata ƙasa ce da Allah ya canza, tunda ya gaya mana yawma tubaddilu al-ardu
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماء.
rana ce da za a musanya ƙasa da wata ƙasar da ba ta da ba, haka ma sama da wata samar da ba ta da ba. Kenan wannan ƙasai Allah zai halicci wani haske na halitta, sai wannan hasken ne zai haska a ran nan. Babu rana, babu wata, ba hasken taurari, ba hasken rana, ba wata, kaga babu haske kenan. To Allah zai halicci wani haske na daban wanda da shi ne ƙasa za ta yi haske da wannan hasken. Ka gane ko? Wa anara wa anarat wa adaat bi adalillahi wa qada'ihi bil haqqi baina ibadihi, sai ta yi haske, ta haskaka da hukuncin Allah da adalcin Allah da ya tsakankanin bayan shi.
Daman wa zulmu zulmatun, duhu zalunci shine ke da duhu, wal adlu nuru, amma shi haske adalci haske ne. To tunda Allah ya yi adalci tsakankanin mutane, ba a zalunci kowa ba. Kuma Allah zai gaya ma mutane: fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kanu kuma kuntum ta'malun. Ba yau ne, yau ba mu zalunta kowa, kuma ba ma saka ma kowa da komi sai abin da mutum yayi da kanshi. Duk abin da ka gani aikin ka ne, wallahi ba za mu kayi a laki ba, ba za mu ka ragi a lada ba. Allah ba haka, la ya khafu zulman wala hadma, ba sa tsoron zulman a zalunce su a tauye musu lada, wala hadman ko kuma a zalunce su a ƙara musu laifin da ba. Allah bai haka. Tunda Allah ya yi adalci, me zai faru? Ƙasa sai ta yi haske saboda adalci haske ne. An gane ko? Kamar yadda wani malami ya fasara, ya ce sai ƙasa ta yi wannan hasken saboda wannan adalci haske ne, da mun duhu shi kuma tukwai. Wakila aka ce inna Allaha ya khluqu nuran, Allah zai halicci wani haske ne yawmal qiyamati, ranar kiyama, sai ya watsa shi wajhil ardi akan huskar ƙasa, fa tashriqul ardi bihi, sai ƙasa ta haske da shi. An gane ko? Annurul mazkura, ma ce hasken da ake ambata anan, hahuna anan, laysa min nuri shamsi wal qamar, ba hasken rana ba ne, ba na wata ba ne, bal huwa nurun yakhluquhu Allah, Allah ya zai halice shi, fa yabi'u bihi al-ard, Allah haska kasa da shi. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu, kuma sai a ajiye littafi. Wannan littafi wani irin littafi ne? Malamai suka ce kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ce yuridu lawhul mahfuz, ana nihin lawhul mahfuz yake kumshe da komai. Wa qala Qatada yuridu alkitabu, abinda ake nihi da alkitabu anan wal mushaf allati fiha a'malu bani adam, littafin da a cikin shi aka rubuta ayyukan banu adam. Ba mala'iku sun yi rubutu ba? Sun rubuta aikin bayi. To wannan aikin da mala'iku suka rubuta, littafin ne za a zo da shi don shi ne shaidu ga bayi. An gane ko? Shi kenan littafin nan kuma an rarraba ma kowa, an ba shi nashi. Fa akhidun bi yaminihi wa akhidun bi shimalihi, wanda ya karɓa da dama ya karɓa, wanda ya karɓa da hagu in kafiri ne ya karɓa. Za a zo da waɗannan littafan. Waji abin nabiyina, kuma sai a zo da annabawa. Ji bihim, za a zo da shi, za a zo da su annabawan. Fa yas'aluhum amma ajabahum, sai a tambaye su me aka amma ma za ujurtum, me aka amsa muku ya ku annabawa? A lokacin nan sai annaba su ce la ilma lana, kamar yadda Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا.
Ranar da za a zo za a tattara annabawa manzanni gaba ɗaya, za a ce musu ma za ujubtum, da me aka amsa muku, al'umma ko wani irin amsa da kuka kira su suka yi? Kalu, annaba za ce la ilma lana, ba mu da sani ya Allah, innaka anta allamul ghuyub, kai ne masani wanda ka san da abin da ke ɓoye. Dan sanin ma daga sun miƙa shi ga Allah, kamar yadda Allah ke cewa fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim.
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Lalle mun tambayi wanda aka aika musu, sai kuma mun tambayi manzanni. Su al'ummar da aka aika musu annaba sai an tambaye su, annaban sai an tambaye su. Da haka za a zo da su a tambaye su amma ajabatuhum bihi umamihim, menene al'umma suka amsa musu. Washuhada, za a zo da shahidai, alladhina shahidu ala alal umam, wanda za su yi shaidu akan al'umma min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba a samun sa a ko ina ne a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ke cewa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Kamar da Allah ke cewa mun sanya ku al'umma ce zaɓaɓɓiya mai adalci dan ku kasance shuhada'a 'alan nasi, ku za ku yi zama shaidu akan mutanen da suka gabace ku, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma annabi ne mai shaidun ku, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da haka nan su ake nihi da shuhada. A wani malami yake cewa waqila al murad bi shuhada alladhina istushhidu fi sabilillahi, wanda suka yi shahada Bayan a nan duniya dan ɗaukaka addinin Allah. Fa yashhadu da yawmal qiyamati, sai a nuna musu ni'imomin su, a zo da su ranar kiyama su zama shaidu, saboda me? Sai shaidu wanda ya zalunci da wanda bai yi ba. Wasu malaman suka ce a'a, wanda ake nihi a shuhada a ɗin nan ai su ne humul hafaza, su ne wannan hafaza, tunda Allah ce wa inna alaikum lahafizina.
وإن عليكم لحافظين.
Su wane ne?
كراما كاتبين.
Sannan
يعلمون ما تفعلون.
wa inna alaikum lahafizina, zan lalle kanku ku mutane akwai lahafizina masu tsarewa. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Kaga suna tsare ka, suna kiyaye ka da umarnin Allah. Wa inna alaikum lahafizin. Haka din to waɗannan alhafiz din su ne za su zo da ayyukanka da suka rubuta ɗaya bayan ɗaya. An gane ko? Waɗannan ya shahaduna alan nasi bi a'malihim, za su ba da shaidu akan mutane ga kan ayyukansu, kamar da ke cewa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowace rai za ta zo tare da ita akwai sa'iqun mai korata, wa shahidun akwai mai shaidu a kanta. Fasa'iqu yasuquha ila hisabi, shi mai korawa yana korawa zuwa ga hisabi. An gane ko? Yana korawa zuwa hisabi. Wa shahidu, shi kuma mai shaida ya shahadu alaiha, yana ba da shaida a kanta. Wa huwa malikul muwakkal, shine mala'ikan da aka wakilta ma bil insani ga dan adam, alama ya ati bayanihum, malai ce akan abin da zai zo bayani a cikin suratul Qaf. An gane ko? Wa qudiya bainahum bil haqqi, sai ai hukunci tsakankanin bayi bisidiki da gaskiya wa adalci da adalci. Wa hum la yuzlamuna, su mutane ba a zalunta su, ai la yanqusu min hasanatihim, ba a rage musu wani abu cikin kyawawan ayyukansu, wala yuzadu min sayyi'atihim, kuma ba za a ƙara musu cikin mummunan aikin su ba. Sai Allah ke cewa
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, sai a cika ma kowace rai abin da ta aikata. An gane ko? Min khairin aw sharrin, na alkhairi ko na sharri, abin da ka zo da shi shi za a biya ka. Wa huwa shi Allah a'lamu bima yaf'aluna, ya fi kowa sanin abin da mutane suka aikata, ko na kirki ko ba na kirki ba. Fi duniya, a nan duniya ya fi ku sanin abin da kuka aikata. Wala hajatun bihi, bai buƙata azza wa jalla, Allah mai girma duwa, ila kitabin, ko ba a yi rubutu, Allah daman ya san abin. Wala shahidin, wala ila shahidin, Allah bai buƙatar shaida. Wa ma'a hadha, tare da haka ne fatashhadu, aka zo da shaidu, wannan alkutubu da littattafai wa shuhud da wannan, aka shaidi mutane da rubutu, aka shaidi mutane da me, da shaidu na al'umma, wane ya ga an yi kaza, ya tsaka yi kaza, hannunka ya yi kaza, ya ba da shaida. Komi zai ba da shaida. Wannan shaida Allah ya san abin da aka yi. Tsananin adalci ne a ba kowa haƙƙin shi. Ka gane Allah bai zalunci ko kaɗan. Inna Allah la yuzlimu an-nasa mithqala dharra. Allah bai zalunci bayi. Wala yuzlimu rabbuka ahada. Allah ya san duk abin da muka yi, ba haɓa cewa zai yi ba. Ko ai Allah cewa za a zo da ku kun yi aiki, ahasahu Allahu wa nasuhu, ku kun mance aikin, amma Allah shi ahasahu ya kiyaye aikin. Wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijin ka bai mantuwa. Kuma wannan sannan la yudillu rabbi wa la yansa, ba wani abin da zai bacewa ga Allah a lokacin da aka shi ko kananta shi ko min girman shi. Amma tare da haka sai Allah tura mala'ika kuma ya yi zama tare da kai, ya rubuta abin da ka faɗa, ya rubuta aikin da kai. Sannan kuma a tambayi ƙasar da kai rayuwa da ita ta kawo kwabar bidiyo irin wannan. Kai ma kana da wayan yin film ɗin abu a ajiye, bare Ubangiji za a kawo ƙasa nan da kake ganin kyamara ce, sai kiyama za a gane ashe a fare ne. Duk ta ɗauki abin da aka yi na kirki, wani in an gwada rai yana ɓaci, wani kuma ya so a gwada nashi. To an gwada ka ta yi karatu, an gwada ka ta yi zumunci, me yayin matsala da an gwada ka da alheri? To an gwada wani ya ɗauki rawa, wani ya ɗauko iskanci, wani ya an buɗe mishi kwalbar giya, wani ya dafa karo yana yaje, wani ana caca. Kaga ba zai fi wannan ganin ba, ganin ba shi da kyau, fim ɗin bai da kyau. To amma dole sai an gan shi. To irin waɗannan za a zo da su duk shaidu ne.
Akan cewa Allah ya fi wa huwa a'lamu bima yaf'alu, Allah ya fi kowa sanin abin da suka aikata. Ku fahimta, mutane Allah ya san abin da suka yi, amma ranar kiyama Allah ba zai taɓa musu azaba ba sai an yi ne, sai ya tambaye su me aka yi, me ba a yi ba. Ubangiji zai zo da su ya tsaida su, sai ya tambaye su me kuka yi, ya kawo su, sai an ma tambaye su shin wannan ba a je muku ba, ko da ke za mu je wajen wannan ko inda Allah zai tambaya. Ci gaba karmaka Allah.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
To tunda Allah ya ce wa wufiyat kullu nafsin ma kasama amilat ko, to alama ta an yi cika ko ma kowa sakamakon aikin shi, ba haka ba ne? Tunda an cika ma kowa sakamakon aikin shi, yaya za a gane wannan alamar an cika ma kowa aikin shi? Fayusaqul kafiru ila nari wal mu'minu ila aljanna, sai a kora kafiri zuwa ga wuta, mumini kuma a raka shi zuwa ga aljanna. Wani shine alaman me an cika ma kowa aikin shi ko? Tunda an ce wa fi kulli nafsin ma kasabat, kowa abin da yayi aka bashi. Haka ne? Shi yasa Allah ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumuran, sai mu kora mu gargada kafirai ila jahannama, zuwa ga jahannama. Su kafirai gargada su ake, kora su ake, tunkuɗa su ake, habra su ake. Ba wai tahiya bace ta arziki, ba wai tahiya bace ta inna ga dama, a'a, tahiya ce ba mutunci. Kamar yadda yake cewa yawma yad'una ila nari jahannama da'a, ranar da ake tunkuɗa su zuwa ga wutar jahannama tunkuɗawa. Irin wani habri ne za a ma ɗan wuta in ya shiga, wallahi ni sun da zai ba na wasa ba ne. An gane ko? Kamar yadda ake cewa yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, amma shi wa mujrimi wa nasuqul mujrimina
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Za mu koro mujrimi na mujrimai ila jahannama, zuwa ga jahannama wurdan, a ƙashan kenan, masu kishirwa. Daman sun sha kishirwa ta ishe su, ka kishirwa ta ishe kamar ta kashe, kuma a turo ka jahannama, a tuka wuta. Akwai bala'in da ya kai wannan? Kamar yadda Allah ke cewa wa nahshuhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umiyan wa bukman wa summan ma'awahum jahannam. Wallahi a kan huska wani ke tahiya, wani ba da hannu ba da kafa da ke tahiya, huska fice ke sha a ƙasa. Shine wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumuran hatta idza ja'uha, har yayin sanda suka zo ma ita wutar, an zo ƙofar wutar. Yanzu idan aka zo ƙofar wutar sai a tsaida su. An gane ko? Tana da ƙofofi guda bakwai kamar yadda aka karanta a cikin suratul saba'i, laha sab'atu abwabin ko. Qala lahum khadanatuha, masu gadin wutai, khadanatuha, khadin shine guda ɗaya kenan. Masu gadin wuta, wuta tana da matsara kamar yadda gidan kaso yake da matsara. Sai su ce musu alam ya'tikum rusulun minkum. Wannan tambaya da za su musu tambaya ce ta kunyata su, ta wulaƙanta su, ta ci musu mutunci. An san ba su da amsarta, an san kuma ba daidai ba ne. Kaga can a filin kiyama Ubangiji bai musu hukuncin kafirci ba sai bai tambaye su, ya ce ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياته آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
yaqussuna ayati Qalu shahidna.
قالوا شهدنا على أنفسهم.
Anfusana. Qalu shahidna ala anfusina
قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتكم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
wa shahidu ala anfusihim Sai Allah ya tambaye su ce ya ma'asharal jinni wal insi, Ya ku dandazon mutane kafirai, ya ku dandazon aljanu kafirai. Kafiran aljanu da mutane ne a filin kiyama an je ba sallah, ba imani, ba ibada, sai iskanci, sai zalunci, sai cuta. To ya ce musu, shin wai alam ya atikum rusulun minkum, ku ba ku taɓa haɗuwa da wani manzo daga cikin ku ba, wani annabi bai je ba ko wakilin annabin daga cikin ku, wani manzo bai zai bai qusuna alaikum ayati, yana karanta muku ayoyi na? Kaga Allah ne ke magana. Wa yanzurunakum liqa'i yawmikum hadha, yana tsoratar da ku wannan haɗuwa ta kiyama, bai gaya muku ba kun labarin ta ne yasa shi yasa ba ku shirya ba? Qalu, sai shahidina, tabbas sun halarce mu annabawan mun shaida sun zo, ai sun mana wa'azi, amma gaskiya abin da muka ɗauka ra'ayinsu ne, manufarsu ce, ba kai ka tura ba. Shi yasa ai a suratul wannan Rahman sai suke cewa a'a, ai ma anzalallahu min shay'in, ko Allah bai saukar da komai ba, in antum illa takdibun, ƙarya kuke yi. Kaga sun yarda akwai Allah, amma annabawan ne suka jingina ma ƙarya. In antum illa fi dalalin kabir, ku annaba a cikin bata kuke, mai babban bata wanda za ku ce a bar gargajiya. Sai suka ce muka ɗauka su ne suka zo ba daga gare ka bai, amma sun mana. Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim, su da kansu za su ba da shaida akan kansu. Menene yasa suka yi haka? Su ce wa garatumul hayatud dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafiri, su ma za su ba da shaida akan cewa su kafirai ne. Kaga sai da suka ba da amsa, eh, mu an zo mana an mana gargaɗi, mun ji ƙi muka yi. A wata aya Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Haka dai al'amarin Ubangijinka yake, bai kasance dai na halakar da wata al'umma da zalunci alhalin mutanen ƙasai gafilu da ba su ma san menene haram me har sai an tura mai ilmantar da su. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, bai dace ga Ubangijinka ya halakar da wata al'umma hatta ya ba'asu fi ummiha rasula, sai in cikin babban birnin ƙasai an tada manya-manyan malamai. Shi yasa in ka kalli wannan karɓuwar sunna a manyan birane ta yawa, dan dan ƙauye ba ta tsiya ba ne, ko ka gane ko ba ka gane ba, a manyan birane dama annaba a manyan birane ake su, haka sunna a manyan birane yake ta. Kai tsaya nan kana ƙauyancin yadda yunwa ta ci ka haka Allah sauƙaƙe. Sai ya ce yatlu alaihim ayatuna, suna karanta musu ayoyinmu. Wa ma kunna muhlikal qura, mu ba mu kasance muna halakar da al'umma wa illa wa aluha zalimun, sai in mutanen ƙasar su da kansu kai kafirci. Sai mun turo musu ne ce musu kaza kafirci ne, kaza shirka ne, kaza ne tauhidi, kaza bid'a ne, ga wanda annabi yayi. Sai a wayi gari kana kin na annabi kana son na tsakin garin. Wasu ma tsakin yan iska ba yan garin ku ba ne, kawai tsakin banza ne ta kafa na Afirka ta Yamma, mutanen banza, sharrin al'umma. Sai ka bar aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aikin sahabbai, ka yi watsi da shi, ba ka ma so a ji, ba ka san mai karanta shi ko mai koyi da na annabi, kana son ka ji labarin abin da wasu kai. To sai Allah ya ma mutane azaba. Dan haka nan a nan Allah ke ce musu, shin ba a zo muku ba? Su ce ya zo, walakin haqqat kalimatul azab, kalmatul azabi ko sai dai kalmar azaba ne ta tabbata alal kafirin akan kafirai. Wace kalma ce ta azaba? La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ce lalle na rantse da girma na sai na cika jahannama maƙil da kafiran aljannu da na mutane. To idan suka faɗa haka a lokacin da sai a buɗe wuta, duk zancen da ake tana kulle, in aka buɗe ta shine yawma yadda'una ila nari jahannama. Idan zabana suka gabato su, billahi lazi idan suka dake su suka hamle su, adadin da zai tahiya ya kai kaman mutanen ne Afirka gaba ɗaya. In suka halba su inda za su je a wuta, wani in nisan ba za ka yi ƙida ba. Shine da'a sai su tunkuɗa su tunkuɗawa, ƙila dukhulu abwaaba jahannama. Karanta.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Sai a ce musu ku shiga ƙofofin jahannama kuna dawwamammu a ciki. An gane ko? Fa bi isa masawal mutakabbirin.
وبئس مثوى المتكبرين.
Tir da makoman masu girman kai, su ne kafirai. Ashe kaga wuta gidan zuwa ne ne gidan masu girman kai ne. Waye mai girman kai? Mutumin da zai raina abin da ake gaya mishi na gaskiya ya bi son zuciyar shi.
Ya riƙa ganin saboda wani abu da Allah ya bashi, ko kwanaki, ko kuɗi, ko ilimi, ko wadata, ko kuma a'a mukami, ko kaza ko kaza, ya riƙa ganin wannan abin shi ya wuce a gaya mushi gaskiya, ba zai saurari gaskiya ba, ya raina mutane, ba wanda isa ya faɗa ya ji. To irin waɗannan su ne ake ma irin wannan wulakancin gobe kiyama. Allah tsare mu. Gashi kuma lokaci yayi. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi wasiqal ladina wa nattaqau ila aljannati. Su wannan mumine za a raka su ne.
Raka su.
Kaga an yi amfani da kalma iri ɗaya, wasiqal ladina kafaru ila jahannama, ko wasiqal ladina taqaw ila aljannati. Ba kalma ɗaya ce? To amma kalmar ɗaya ce, amma yanayin tahiyar ba ɗaya ba ne. Su korawa ce irin tasuwa, irin yadda ake kora ɗan gidan kaso ko wanda aka yanke ma hukuncin kashewa za a je a kashe shi, ko yadda ake kora 'yan tawaye, irin wannan koracci. Kaga a ƙasa suke ko? Kuma dole su yi gudu, dole su tafi da ƙarfi ko? To amma su 'yan aljanna su ba kora su ba ne ake, abin hawa ake kawo musu sai su hau. Shi mota in an kata za a tuka, mai sunan direba? Saƙi ko? Ya suƙu sayyara. To kaga mai tuka kan ne aka ce ya suƙul wani, yana tuƙa wani. To shi yasa aka ce wasiqal ladina taqaw, su tuka su ne ake a bisa abin hawa.
Karramawa ba.
Ana karrama su, domin ai Allah ce wa nahshurul mujrimi wa nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, ranar muke tattara wato al muttaqina, masu tsoron Allah, ila rahmani, zuwa ga Allah mai rahama, wafdan, suna baki da za a karramawa. Baƙin wane ne? Na Allah. Shi kuma Allah ya musu masauki, zai karrama su. Baƙonka idan ya zo a iyakun, kai ɗin nan mai gwamnan garin nan ne, sai ka tafi a ƙasa ku zo? Motoci za ka tura a yi layi. Yanzu mai tuka shi, direban da shi zai tuko mata ko tuko shi za a yi?
Tuko shi za a yi.
Tuko shi za a yi. Kaga mai tuko shi zuwa ga masaukin shi, an yi tanadin inda zai zauna da abinci da komai. Sai ya zo za a buɗe wurin, sai ya zo za a share wurin, sai ya zo za a kai makara, sai ya zo za a kara, duk abin da za a kai ya akwai a wurin. Kawai da ya zo cewa za a yi bismillah. Haka ne? To haka yin aljanna za a musu. Amma su kafirai ba haka aka musu ba. Wuta tana kulle suka zo, buɗe tan kaɗai bala'in abin da zai fito daga cikinta ya ishe su musiba, kuma ciki za su shiga. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ka samu cika da imani. Allah ka gafarta mana. Allah ka raba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka arzuta mu da imani. Allah ka raba mu da kafirci. Allah ka shiryar da mu, ka shirya mana iyalanmu. Allah ka raba mana ibadodinmu. Allah ka raba mana addu'o'inmu. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka karɓa mana wannan ayyuka da mu na alkhairi. Allah, abin da muke jin tsoro na sharri, Allah ka mana maganin sa, ka tsare mu daga shi. Abinda muke nema na alkhairi, Allah ka ba mu. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka. Akwai bayi da dama da suka buƙaci addu'ar mu. Ya Allah, ka hi mu sanin su, kuma ka hi mu sanin bukatun su. Ya Allah, ka biya musu bukatun su. Ya Allah, duk abin da suke nema na alkhairi, Allah ka ba su. Duk abin da suke jin tsoro na sharri, Allah ka kiyaye su. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka. Dukkanin masu taimakawa wannan ayyuka suna tafiya na da'awa, ya Allah ka taimake su. Kowane irin taimako suka ba da, Allah ka hi mu sanin su. Allah ka biya musu bukatun su. Ya Allah, waɗanda suke taimaka ko da saurare ne, ko da da yaɗawa ne, ya Ubangiji Allah ka sanya albarka ga rayuwarsu, ka ba su lafiya da halin yin wannan ayyuka na alkhairi. Ya Allah ka sanya musu a cikin mizanin su. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa alihi wa sallama tasliman kaseera. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.